Okay. So yau, what's up, what gwan? So yallaɓai, tambaya nake da ita. Na san a matsayinka na ɗan mashin kana da mutane da ka sha ɗauka ka sauke su. Akwai wata rana da ka ɗauki wani da kai mashi wani abu, ko kuma irin ɗaya ka ɗan mashi rashin mutunci ɗin nan, ko kuma dai wani abu da kai wanda kai daga baya a matsayinka na ɗan adam ka zo kai regretting, ka ji kai baka ji daɗin abin da ka mashi ba? Kana da wani fasinja da kai ma haka, kuma me ya faru? Shine tambayan.
Eh to, gaskiya ayyuka irin waɗannan ana samun ƙalubale irin waɗannan sosai. Na ka ɗauki mutum wani, za ku iya yiwuwa ka ce mai ina za ka kai shi, ya ce ma guri kaza ne, kuma bayan kun je gurin nan kaman ba za ku daɗe ba sai ya zaunar da kai. Dan na taɓa ɗaukan wata fasinja a nan, ba zan manta ba. Kamar tana harkan fim ne, na shiga da ita Mahuta. Na je na ije ta a unguwa, ta ce mana mu jira ta da mu dawo da su. A sanda muka shirya, mun shirya 200 ne. Muka je mun shafa wajen awa 2 muna jiran su. Bayan mun gama jira kuma ta ce mu dawo da su. Mun dawo da su nan, sai ta ɗauki 500 tana cewa mu ba ta 400. Na ce mata to a gaskiya adalci da dan iya maki, in riƙe wannan 500 ɗin shine kawai iya adalcin da dan iya maki. In kuma ba haka ba, in aka yi haka kin shiga haƙƙina. Kawai ta hau zage zage, ta hau zage zage. Na ce mata ba maganar zagi ba ne. Ke kina yin aiki ne don neman ci gabanki, kamar yanzu yadda kika je gurin nan kin je neman ci gabanki ne, saboda ke ma an ci maki haƙƙi ne, shi yasa kika je kika kai kuka gurin har kika tafi da ma'aikata. To ni kuma na ɗauko ki, ke gashi yanzu kina so ki shiga aiki na haƙƙi na. In aka ci gaba da haka a rayuwa, ke ma kin ga ba za ki taɓa samun daidai ba a abin da kike nema. Ta nuna ma ita san ba haka ba, ta dai dinga masife masife. Shine mutane dai suka taru suka ce da Allah, tunda dai ₦100 ne ba wani abu ba ne, in ɗauka in ba su. Ni na fi ƙarfinta. Na ce eh to, amma dai ta tabbatar da cewar ni ta cuce ni. Aka ce to shikenan dai in yi haƙuri ni ɗin dai, tunda dai na san an cuce ni. Na ce to shikenan, ba damuwa, ta je, na yafe mata in dai ₦100 ne ta je, amma dai ta san daga yau sai yau kar ta ƙara zuwa ta ɗauki wani ta je ta zaunar da shi ta mai irin wannan abubuwan, kuma ta ce eh lalle wannan abin da ta ɗauka ta bashi shine da ta bashi. Saboda ba kowa ba ne zai so, kamar yadda ita ma an mata haka tana irin wannan sana'an ba za ta ji daɗi ba, ko kuma a sana'anta wani ya zo ya mata haka ba za ta ji daɗi ba. To gaskiya wannan abin ya yi matuƙar ɓata min rai sosai, dan da namiji ne dan ina ganin Na rantse da Allah da Allah raba mu da shi.
Sai ka sa mai hannu. Oya now, follow for more.